Zama jinin al'ada. Duk da cewa mace wanda ba ta haihuwa ba ta cika yin al'ada sosai ba, amma suna yi. Sai dai ana samun lokaci da yawa, wata wata 6 za ta yi kafin ta yi al'ada, wata shekara ma za ta yi al'ada sau ɗaya. To don yana zuwa miki kallon yadda al'ada yake zuwa miki, ko ma ya yake, ya zama jinin al'ada, zai hana azumi kuma zai hana sallah. Idan kuma ya zamana ya zo miki ne ba irin yadda al'adan ke yake zuwa miki ba, ba a lokacin al'adan ki ba, wannan jinin cuta ne, ba zai hana ki azumin ki da sallan ki ba, sai ki je ki ga likita ki masa bayani ya baki magani. Na'am.
Wannan kuma take cewa, malam, me matsayin mutumin da yake zage-zage a lokacin da yake azumi?
To shi zage-zage ko da azumi ko ba azumi haramun ne, ba yadda kai zage-zage ba. Maza su ma ce wala tasubbanna ahadan, kar ka zage ko mutum ɗaya. Kuma idan ka zagi wani ya zage ka, to ka jawo iyayenka zage, kai ka zagi iyayenka. Manzo su na cewa inna min akbaril kaba'ir alyan ala rajul walidayhi, yana daga cikin manya-manyan laifuka mutum ya tsine wa iyayensa. Sai suka ce ya rasulullah, kaifa yal'anu rajul walidayhi, ya mutum zai tsine wa iyayensa da hankalinsa? Sai maza su ma ce yasubbu abar rajuli fa yasubbu abahu, fa yasubbu ummuhu fa yasubbu ummuhu. Mutum zai zagi baban wani ne, sai wancan ya zagi babansa, kaga shi kenan shi ya jawo babansa zagi, ya zagi babansa. Ya zagi mahaifiyar wani, shi ma wancan ya rama, kaga ya jawo mahaifiyarsa zagi kenan, ya tsine wa mahaifiyarsa, shine ya zage ta. To kaga babban laifi ne. To ballantana idan kana azumi kuma kana ibada a ce kai zagi, kaga laifin zai fi girma. Manzon sama yana cewa as-siyamu junna, fa iza kana yawmu sawmi ahadikum fala yarthab fala yaskhaf fala yarfas, fa in sabahu ahadun aw qatalahu falyaqul inni imru'un sa'imun, inni imru'un sa'imun, inni imru'un sa'imun. Azumi garkuwa ne da yake hana mutum sabon Allah kuma yake hana shi shiga wuta. Idan ranar azumin ɗayan ku ya kasance, kar ya dinga hayaniya, kar ya dinga alfasha. In wani ya nemi su yi zage-zage ko su yi faɗa, to ya ce ni fa azumi nake yi, ya ce inni sa'imun. To da haka mai azumi ba a san shi da wannan ba. Kuma idan kai haka kana rusa ladanka ne, duk sabon Allah da kake yi kana azumi, kana rusa ladan azumin ka ne. Ya zo hadisi, man lam yada qawla zuri wal amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yada ta'amahu wa sharabahu. To da haka duk wanda baya kiyaye saƙon Allah da ƙarya da maganganu na batsa da sauransu a lokacin da yake azumi, Allah baya buƙatan azuminsa, baya buƙatan ya daina ci ko ya daina sha, domin yana rusa azuminsa ne, yana rusa ladan azuminsa. So saboda haka mutum ya ji tsoron Allah ya daina zage-zage a cikin watan Ramadan.
Wai da gaske ne malam irin wannan bayani da ake yi na cewa idan malami ya shiga aji sai ɗalibai a miƙe a tsaya, wannan abun laifi ne a gadon gaishe shi?
To wannan akwai saɓanin malamai, ya halatta a yi wannan abu ko bai halatta ba. Amma dai zahirin hadisin ya nuna in mutum yana son a masa, to kar a masa. To da ya ce abin nan, alladhi yuridu an yatamassala lahu ar-rijalu qiyaman falyatabawwa maqadahu minan nar. Duk mutumin da yake son a dinga tsaya masa, to ya tanadi wurin zaman sa a wuta. Kaga ana magana ga wanda ake tsayawa. To idan kuma tsaya masa zai kai shi zuwa ga wuta, to ai kai bai halatta ka tashi ka miƙe masa ba. Saboda haka in dai mutum yana so wannan abun zai sa masa girman kai da jiji da kai, to kar a tsaya masa. Amma idan baƙo ne ya zo wuri, baƙo ya zo waje, to wannan ya halatta a tashi a tarbe shi, saboda maza sun ya ce a tashi a tarbi wannan Sa'ad bin Mu'az, ya ce qumu ila sayyidikum a yaƙin Banu Quraiza, ku tashi ku je ku tsaya ku tarbi shugaban ku, kuma aka tashi aka tsaya aka tarbe shi. Saboda haka ana zaune a wurin taro sai wani babban bako ya zo, in an miƙe masa babu laifi. Amma wanda kake tare da shi in ya fita, in zai shigo ka miƙe, sai ya zauna kaza, in ya sake fita ma ka sake miƙewa, to wannan shine wanda ya saba wa shari'a. Amma malamai sun kasa abun biyu, in yana son abun haramun ne a miƙe masa, in kuma baya so to makaruhi ne, bai kamata ba, amma an yi ba a yi laifi ba, don in yana son abun nan ne ya shiga cikin wannan hadisin cewa ya tanadi wurin zamansa a wutar jahannama. Allah ya kiyaye.
Wannan kuma yake cewa, malam, irin tsofaffin mutanen nan wadda ba sa iya yin azumi, yaya za su yi a cikin Ramadan?
Eh, ciyarwa za su yi, za su ciyar ne kowane azumi a ba da mudu ɗaya, mudun nabi sallallahu alaihi wasallam, ko a ba da abincin buɗe baki da sahur a maimakon wannan azumin, ko mutum ɗaya za a bawa. Na'am.
Wannan mai tambaya take cewa, malam, ta ji a cikin TV wani malami yake cewa Akwai nafila da ake yi raka'a 10, za a karanta qul huwallahu ahad guda 100. Sai wani lokacin ma aka ce a kowace raka'a ma dubu dubu za a yi. To ina son ƙarin bayani malam, ban fahimci me aka faɗa wannan wajen ko malam ya sani.
Wannan yana so ya kashe mutane ne kawai. A ina ne za a yi nafila qul huwallahu kafa 1000? Yaushe za ka yi ta? So wannan ba daidai ba ne, ba wannan ba aya ba hadisi a kansa. Duk in ka je da wannan abubuwan tatsuniyoyi, mutum ne bai yi karatu ba, yana so ya nuna mutane akwai abin da ya sani. Mutane kuma Allah ya jarabe su da laƙani da son laƙani. Yanzu mutum zai ce maka ka yi nafila kowace raka ka karanta qul huwallahu 100 ma, muƙaddara ma ba 1000 ba. Don Allah yanzu wannan ya yi kama da shiryar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Ko a ce ka karanta 1000, wannan ba daidai ba ne. Shi yasa irin wayanda yan tsubbu wanda suke yi wa abin nan masu kuɗi ko yan siyasa ko wannan, sai mutum ya je da irin wayannan abubuwan, ai in an karanta kaza miliyan 1 ko dubu kaza to za a samu biyan buƙata. To kai ba za ka iya karantawa ba, shikenan sai ka ce to ni yanzu nawa zan biya a karanta mini? Shi ce to ka ba da 100,000 a karanta maka. Shikenan kaga kasuwanci ne suka fito yi. To wannan ba daidai ba ne. Mutum zai dinga faɗan lakuna, ya faɗi wannan, ya faɗi wannan. Kitabun ra'as, akwai wani malami a Kano yana jin sa kwanan nan, za ga da ya shaci wannan ya faɗa, ya shaci wannan ya faɗa, wai shi yana ba da lakuna. In ka ritsa shi a ina ya samu wannan abu bai isa ya gaya maka ba. Saboda haka duk wayannan maganan adadi, ka ji wai qul huwallahu adadi kaza ko kaza kan adadi kaza, duk in ka ji ana ba da adadin wasu surori a kowane raka'a, to ka tabbata wannan ba sunnar Manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Lalle akwai nafilfilun da ake karanta surori. Kaga abin nan shafa'i da witri za a karanta abin nan sabbi a raka'an farko bayan Fatiha, qul ya al-kafiruna raka'a ta biyu bayan Fatiha, qul huwallahu kafa ɗaya a witri bayan Fatiha. Haka ne idan ka zo kana abin nan raka'o'in dawafi, qul ya al-kafiruna a raka'an farko bayan Fatiha, qul huwallahu kafa ɗaya a raka'a ta biyu bayan Fatiha. Haka idan za ka yi harama, duk wannan. Amma ka ji an ce kafa kaza ko abin da ana ta gaya maka wani adadi, wannan wasu ne suka tsara abin su kawai suke cin kasuwarsu. Allah ya sauke.
Sai take cewa to malam, mijinta yana neman aikin kwastam, a taya shi da addu'a Allah ya bashi. Akwai masu roƙo addu'a daban-daban da yawa.
To masu buƙata addu'a Allah biya musu bukatun suna alkhairi, ma Allah biya wani bukatun na alkhairi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.